Wato tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Dama an ce kama tudinu tudanu, abin da ka shuka shi za a yi ma, abin da ka yi shi za a mayan maka. ‘Yan uwa, abin da yake faruwa a yanzu, ‘yan uwa, ɗaya daga cikin wasu matasan malaman Wahabiyya, wani tsageren yaro nan da ake kiran da suna Muhammad Muhammad, wanda ya shahara wajen kafirta da arnantar da duk wanda ya saɓa da irin ra'ayinsa. Yanzu wannan yaron Muhammad Muhammad rainon Wahabiyya Salafiya Izala ne fa, amma ikon Allah, ikon Allah, babban malamin Wahabiyya Salafiya Izala, wato Sheikh Albani Zaria marigayi, wannan yaro Muhammad Muhammad ya fito ya yi kace-kace da shi, ya kafirta shi, ya kafirta shi. Kai, ba shi kaɗai ba, har da ragowar manya-manyan malaman Izala da sauransu. Yaron nan ya ce arna ne, ya kafirta su. ‘Yan uwa, me ya jawo haka? ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, ‘yan uwa, a baya akwai wasu kilif-kilif na marigayi Malam Albani da ya dinga yawo a social media. Wa'annan kilif ɗin sun yi trending sosai. Sheikh Albani Zaria ya fito ya ragargaji manya-manyan malaman ɗariƙa, musamman Sheikh Ɗahiru Bauchi, Sheikh Sharif Ibrahim Sale da kuma Shehu Ibrahim Inyas. Ya fito ya yi maganganu da yawa a kansu. Kusan duk sai da ya kafirta su ma, saboda suna ɗariƙa, shi kuma yana Wahabiya Salafiya Izala. Wanda Shehu Ibrahim ma sai da Albani Zaria ya ce duk inda suka je sai duk inda ya je sai yi aure, da dai ire-iren maganganu inda ya wanda ya da ya faɗa irin wannan, wanda aka ce ana neman almajiran Malam Albani Zaria su fito da su kawo shaida da take nuna cewa duk inda Shehu Ibrahim ya je sai aure, ko a ina ne a kawo, amma har izuwa yanzu ba a kawo ba. Da dai sauran maganganu da ake faɗe makamancin haka, da kuma irin yacca malaman Wahabiya Salafiya Izala irin su Kabiru Gombe da sauransu suke fitowa suke munanan maganganu da kafirta 'yan ɗarika. To yanzu ga ɗansu ɗan cikinsu ya fito, ikon Allah, abin mamaki, wannan tsageren yaron Muhammad Muhammad ya fito yana kafirta Albani Zaria, yana ce masa arne. Ba shi kaɗai ba, har da sauran malaman Izala duk yana ce masa arna ne, ya ce dukkansu arna ne. Shi sa Annabi ya yi gaskiya da ya ce abin da kai shi za a yi ma, kama tudini tudanu. ‘Yan uwa, bara in bakku da wannan yaron dan Allah, abin mamaki, ku ji abin da yake fitowa daga bakinsa. Allah ya kyauta.
Manzan Allah wahdahu la sharika lahu fir risalati, shi kadai Allah ya aiko a wannan al'umma. In ka bi Annabi Musa a wannan zamanin, ka zama arne. In ka bi Annabi Isa, ka zama arne. In ka ɗauki Attaura kai hukunci da ita ga Ƙur'ani, ka zama kafiri. Sai dai Ƙur'ani, sai sunna. Manzan Allah ya miƙe.
Kun ji karatu ba? Karatu ya fita fes. Wanda ya bi Attaura, littafin Annabi Musa, arne ne, kafiri ne. Wanda ya bi Injila, arne ne, kafiri ne. Amma wanda ya bi demokradiyya, wanda ya bi constitution, shi ba arne ba ne, ba kafiri ba ne. Wannan ai cin mutunci ne ga littafan ma gaba ɗaya. Wannan bayan cin mutunci da Alkur'ani, cin mutunci ga Injila ne, cin mutunci ga Attaura ne. Watan kun yadda a amfani da constitution, amma ba ku yadda amfani da Attaura da Injila ba. La ilaha illallah. Wallahi na sha faɗa, ban taɓa ganin kafirai irin na wa'innan zamanin ba. Wallahi ko a tarihi, wallahi ba taɓa samun kafirai arna mushrikai irin ku ba wallahi. Da rashin kunya, da rena annabawa, da rena Allah, da rena manzon Allah, da rena Kur'ani, wallahi ba taɓa samun irin ku ba. Wato ba ku yadda abu Attaura ba, ba ku yadda abu Injila ba, amma ku yadda abu constitution. Kuma wanda ya bi Attaura fi Injila kafiri, amma wanda ya bi constitution kuma musulmi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To sai ka da me suke tunani ne? Kuma wannan su ne Ahlus sunna, su ne salafiyya, su ne masu tauhidi. Wannan tauhidi ne wannan. Allah ya tsine wannan tauhidin naku, kuma Allah ya tsine muku albarka. Mushrikan banza, arna kawai.
To ‘yan uwa, sai dai mu ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji yacca wannan tsageren yaron bin Muhammad yake da suna, ko Muhammad Muhammad yake da suna, ya fito ya ci mutuncin Sheikh Albani Zaria da sauran malaman Wahabiya Salafiya da Izala.
Amma kuma 'yan uwa, kamar yacce muka faɗa da farko, dama an ce kama tadinu tudanu, abin da ka shuka shi za ka girba, abin da ka yi shi za a yi ma. 'Yan uwa, kamar yacce kowa ya sani a baya, malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, manya-manyan su a baya sun fito suna kafirta malaman ɗariƙa, wanda malaman ɗariƙan nan kafa ma duk wani malami da ya haura shekara 40 a malaman Wahabiyya a duniya, to yana da wahala idan bai je ya tsuguna gaban malaman ɗariƙa ya ɗau karatu ba. Malaman ɗariƙan nan, majoratin manya-manyan malaman izalan nan, malaman ɗariƙan nan su suka fara koya masa karatu, su suka sanar da su waye Allah, su suka sanar da su yacce za su yi ibada. Amma aka wayi gari sai mutum ya fita ya je ya ɗauko fahimtar wahabiyanci, ya dawo ya dinga kafirta su, ya ce shi ya gano cewa ma su kafirai ne, ba akan ɓata suke, akan bid'a suke, ba akan daidai suke ba. To yanzu kun ga an waye gari su ma yanzu ga shi 'ya'yan cikinsu sun fito suna kafirta su, suna cewa ba akan daidai suke ba, suna cewa su arna ne, kafirai, kamar da yacce aka ji maganganu daga bakin wannan tsageren yaron bin Muhammad. Maganganu ya fito ƙuru-ƙuru, gashi ya furta cewa Albani arne ne da sauran malaman izala arna ne, saboda ba sa kan ra'ayinsa, saboda suna bin dimokuraɗiyya, saboda haka ne suka zama kafirai arna. Kun ga abin da yake faruwa kenan. Ainihi kun ga su wa'annan malaman izalan, Wahabiya, izalan, iyayensu su ne 'yan ɗariƙa, sun fito sun kafirta iyayensu. To yanzu su ma ga 'ya'yansu nan suna kafirta su. 'Yan uwa, me za ku ce akan wannan? Shin wannan abin da yake faruwa haka ne, da gaske ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, abin da kai shi za a yi maka, shi ne ya faru a nan ko yaya? Muna son mu ji ra'ayinku a comment section. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanya da madaidaiciya. Amin.